Jama'a, Assalamu alaikum, barka da warhaka. Halima Djimrao daga Daily Trust da shirin Daga Laraba na mako-mako. Idan da sanin ya kamata, uwar miji uwa ce, kamar yadda ake a da can lokacin da gidansu ɗaya da ɗanta ko ‘ya'yanta tare da matansu ana zamna lahiya ba a jin kansu. Amma yau muna cikin wani irin zamani da ƙiyayya ta bayyana ƙarara tsakanin uwar miji da matar ɗanta, ballantana har a yi maganar zamansu tare a gida ɗaya.
Kina ji fa yanzu ca suke cewa uwan miji ulsa da hawan jini, uwan miji ce wannan, haka ake kiran sunan uwar miji fa yanzu fa, ulsa da hawan jini. To ba gwanda ma kada ka zauna kusa da su ba.
Ko meye maharin wannan matsala tsakanin uwar miji da matar ɗanta a zamansu tare a gida ɗaya?
Idan uwar miji tana tunanin wannan matar da aka kawo, ɗana san da yake min zai iya ragewa ya mai da soyayyarsa ta koma kan matarsa, zai iya sa uwar mijinta ji tana jan haushin matar ɗan nata. Ita ma kuma matar ɗa idan ta zo ta auri miji, ta ga mijin yana son uwarsa da yawa, za ta rinƙa ji kamar cewa ai mijin nan yana son uwarsa fiye da ita. Shine sai ka ga wata 'yar gaba ko kiyayya ta tsakani.
Me matsayin addini akan wannan batu na zaman uwar miji da matar ɗanta a gida ɗaya?
Addini ne kyautata wa iyaye, addini ne ya tarar da haka. Wannan addinin mu ne na kyautata wa mutane. Mutum ma wani a waje ba ake kyautata masa, ballantana iyayenka. Ba inda musulunci ya ce ka wulaƙanta iyaye, saboda haka addini ne ya koya mana wannan.
Anya kuwa babu wata rawar da maza ke takawa wajen haihuwar da rigima tsakanin mahaihiya da mata, musamman ma idan gidansu ɗaya?
Ƙaunar da ake wa mace, irin son da ake wa mace ya rinjayi nuna girmamawa ga uwa. Shi kaga mace ta samu damar rena mahaifiyarsa ai ta rigima.
A barkin shi da uwar miji da ba ta so da baki zo ba, da Allah shi ya so ai aure bai so ai yau fushi ba.
Muna cikin wani yanayin rayuwa inda wasu abubuwan da hankali bai iya ɗauka ke faruwa a zamantakewar auratayya. Kamar ƙiyayyar da ta bayyana a hili tsakanin uwar miji da matar ɗa, ko da kuwa suna zamne nesa da juna, ballantana kuma a ce gidansu ɗaya. A wani labarin da muka ji, an ce a wata jihar da ke fama da 'yan bindiga abin ya kai matsayin da har wasu mata suka sa aka sace iyayen mazansu kawai don su huta da bala'insu. Me dalilin wannan rashin jituwa? Daga ina matsalar take? Ina matsayin addini akan wannan batu? Mecece mahita? Ku biyo shirin Daga Laraba na wannan mako ku ji irin abubuwan da ke faruwa tsakanin uwar miji da matar ɗa da ke zamne a gida ɗaya.
Abu me yayi zafi ba wuta ba da ke da ma'amar mijinki.
Yayi zafi ba wuta ba.
Ki manta da ruɗin zantuka na ƙawaye dan su ke ziga ki.
Yayi zafi ba wuta ba.
Bari mu fara da wannan baiwar Allah ku ji labarin ta daga bakinta.
Bayani dai na farko, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Zama da iyayen miji mun ga gwagwarmaya kala-kala. Dan ni uwar miji ta sa ni mun yi zama kamar na kishiya, ta tuwo na yi tuwo ba tare da sanin uban mijina ba. Daga ba uban mijina da ya fahimta ya kira ni ya tambaye ni ya rayuwa ta kasance, na ce a'a, ni wai ta ce min kai ne kace na girki girki biyu. Uban mijina ya hana, ya ce shi ba da yawunsa ba. Sannan ko magana ne ta fatar baki sai ta kira ɗanta ta miyar mishi, idan ta miyar mishi ya ta faɗa ya ta faɗa. Daga ƙarshe dai har ta kai da ta sa uban miji ya taɓa sake ni ba da izinin mijina ba a rayuwa da muka kasance. A yanzu ma kuma haka muna nan muna fafata. Mu a yanzu ya lura ya gane muna zanne da shi lafiya, amma a halin gaskiya a rayuwa yanda ta takura ni, ba na fata ni in takura matar ɗana, ba na fata in takura matar ɗana in mata wannan takura. Zan ɗauke ta kamar yadda ƴata zan ɗauke ta, haka zan ɗauki matar ƴa.
Har yanzu kuna gida ɗaya ko kuwa?
Muna nan muna family house ɗaya da ita.
Amma ba kya ganin kamar daga ɓangaren ki ne ko wani abu na rashin ladabi ko rashin biyayya?
Halin gaskiya mu kan tamu halin da ba irin na iyayen mijin da kika sani irin wanda ake yi ba. Don mu yanzu haka jikoki ma ba su isa su je ƙofar ta minti 5 cikakke ba ta kore su ba.
Kuna yi mata biyayya da ladabi daidai gwargwado yadda ya kamata.
Gaskiya tsakani da Allah kan muna mata. Ba abin da muka tauye mata haƙƙi, har ma ɗanta inda ya abu ma kana jin zafin bai mata ba. A gaskiya ni ina ba wa iyayenmu shawara don Allah don Annabi yanda za su ɗauki ɗansu na cikinsu, matsayin ɗansu na cikinsu, to haka za su ai matar ɗanka kan ƴarka ce, har ta gano mijin ta ce ya gano ta tace tana so yana so, ai ita ma ya kamata ta zama ƴarka.
Abin da zaka yi wa 'yarka zaka yi wa matar ɗanka. Sannan abin da zaka yi wa jikokin 'ya'yanka mace zaka yi wa na namiji ma su ne naka. Wa'ancan kan ai na wasu ne, su ne naka, wa'annan ka ja su a jiki. Shi yasa kamar bayanin da muke da farko in ce ni na sha wahalar rayuwa, amma ba ni fata na yi wa tawar surukar irin wannan takura. Ba na fata. Ina ba shawara dan Allah dan Annabi su daina, an ƙarancin ilimi ne ya musu yawa, dan Allah su tafi su nemi ilimi. In kuma haka halin su yake, su dinga roƙon Allah, Allah ya yaye musu. Mu ma za mu sa su a cikin addu'a.
Ba a Arewa kawai ake fama da matsalar zaman uwar miji da matar ɗa a gida ɗaya ba.
Sunana Hajara Ibrahim. Aure na na farko na zauna da surukai lafiya lau, wallahi na zauna da su. Ban taɓa samun matsala da su ba ko kaɗan. Wallahi tallahi.
A gida ɗaya kenan kuka zauna?
Gida ɗaya, eh, gida ɗaya muka zauna da su.
Ok, ya yanayin gidan, zaman gidan ya kasance?
Babban gida ne, ni ina ɓangare na, su kuma suna cikin gida ɓangaren su.
Da wa kenan? Na ji kina cewa su.
Ni na zauna da yashi muka zauna can cikin gidan, kuma maman shi.
Mahaifiyarsa tana wurin.
Mahaifiyarsa, eh, lafiya.
To ya yanayin zaman ya kasance muku?
Ba matsala, wallahi ban taɓa samun matsala da su ba tsakanina ni da Allah.
An ce akan yi irin wani zama na doya da manja, za ka ga ana samun matsaloli, ƙalubale da sauransu.
Wallahi ko ɗaya ni dai ban taɓa gani ba gaskiya.
Tsawon shekara nawa?
Har zuwa tsawon shekara 5 na zauna da su.
Ba wannan matsala.
Mun rabu ma muna kuka, suna kuka muka rabu da su, wallahi tallahi. Suna kuka ina kuka muka rabu, kuma har gobe muna zumuncin mu. Wallahi lafiya lau. Kai gaskiya ni a wannan zaman su dai yanayin su gidan su dukkansu da surukan gidan duk haka ake, ba wai ni kaɗai ba.
Eh.
Su dukkan surukan gidan lafiya lau, ba su da matsala. Suna ana zaman mutunci, peace dai, akwai peace a gidan.
A wani ka fara zama.
Eh, wallahi akwai peace.
So bayan nan kuma kin ce kin sake aure kuma kin kuma zama da wasu surukan, ya aka yi?
Eh, shine a nan ne na fara ganin ƙalubalen rayuwa da har yanzu ina cikin shi. Su kan gaskiya akwai bambanci akan abinci. Abinci dai da kake ci shine dai matsala a gurin su. Ba su da wani ƙorafi sai kan shinkafa. Shinkafar da ake kawo maka kake ci. Su kuma nasu matsala kenan. 'Ya'yan yashi su ne matsala na gaskiya.
Akan me?
Akan ai ni kawai ake wa nema. Mu yake wa neman kuɗi. Mu yake wa neman abincin da yake ba wa ido ne akan shi.
Su abin da suka fi sa ido a kai shine irin abincin da yake kawowa.
Abinci. Eh, fito da buredi in kin rage, fito da madara in kin rage, kawo karanzir in kin gama da shi. Gaskiya a gurin na fuskanci ƙalubalen da ƙwaƙwalwa ta ma bata iya ta ɗauka ba gaskiya.
Maza su daina zama da 'yan uwansu kenan a gida?
Gaskiya. Eh, mara nesa nesa ni ma da ƙarshe sai da na bar gidan. Hankali na yanzu a kwance, ba ma tare da su sai da in mun haɗu. Amma ana guri ɗaya gaskiya akwai matsala.
Na'am. Eh, to.
In ana gida ɗaya ne, amma in dai ya kasance kowa da gidan shi daban-daban, ba a ga me kake ci ba, ba a ga me ne ba, aka haɗu kawai sai a yi zumunci. Amma in dai har a guri ɗaya ne gaskiya akwai matsala.
Ga wata ma daga jihar Ogun da nata labari da kuma ƙarin haske ga masu tunanin cewa Hausawa ne kawai ke fama da wannan matsala.
Sunana Shahida Ibrahim Mahmud, matar aure kuma mazauniyar Ogun State. Game da yanayin zama da uwar miji, gaskiya abu ne mai kyau kuma yana taimakawa sosai da sosai, sabida dama zaman babba a kusa da kai yana da daɗi. So amma akwai wasu iyayen miji da zaka ga suna da sa ido akan abin da ɗansu zai yi ma matar ɗa. To amma idan dai har uwar miji za ta ɗauki mata a matsayin ‘yarta da ta haifa a cikinta kamar yadda ta haifi wannan ɗan nata, kuma ta so ta kamar yadda take son wannan ɗan nata, to gaskiya ina ganin ba za a samu matsala ba, ko in ce ba za a dinga samun matsala a cikin zamantakewarsu ba. Sabida akwai waɗansu waɗanda za ka ga suna kishi da matan ‘ya'yansu. Idan ɗa ya yi abu, in atamfa ɗa ya siya, za ta ce ita ina nata, ko kuma ai ka siya wance wacce ta fi nawa tsada. To ita ma kuma surukar ya kamata a ce ta ɗauki wannan mahaifiyar mijin nata a matsayin uwar da ta haife ta. What I mean shine, idan dai har zaka iya zama da tsohuwarka, to tabbas zaka iya zama da tsohon wani. Don ni gaskiya na zauna da suruka for a long period of time, amma ba zan ce ban samu matsaltsalu ba, na samu, amma na shanye kuma haƙuri na ya min rana. Kuma ina jin daɗin zama da ita, don ko ɗan tafiya ta na kwana 2 sai in ji duk gidan ya min zafi gaskiya. Kuma ‘yata ma bata jin daɗi, tana ina kakarta kaza kaza. So gaskiya ni mun riga mun shaƙu da surukata sosai da sosai. Matsalar dai gaskiya ba ko da yaushe ba, tunda dama tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Game kuma da ake cewa Yarabawa basa samun irin waɗannan matsaltsalin, ai Yarabawa ma su ne suka fi samun ma matsala, su abin nasu ma ya fi ƙazanta. Su suna ganin mu Hausawa ba mu da wani issue Tsakanin in-laws, mu ma muna ganin ba su da shi, amma kuma sai ka zauna da su sannan zaka gane cewar su nasu kishin in-laws ɗin ma ya ƙazanta. Domin ni ganau ce ba jiyau ba, akwai waɗanda na sani ɗaya har ya zamana ma ta kwashe kayanta daga gidan mijin sabida surukar. Iyayen mijin suna sa musu ido, har ta kai ta kawo da ba sa iya yin bacci ma har sai sun ga ɗan nasu ya dawo sabida su ga me ya kawo. Don akwai wata na sani da ita ma still tana sana'a, har aka sa mata hannu a wannan sana'ar tata, duk abin da ta taɓa sai ya lalace. Dama ta ji raɗe-raɗin ana cewa dama ta yi sana'ar magani, tunda ai komai ɗan ma shi yake yi mata, ta yi magani. So Yarbawa suna da samun matsaltsalu gaskiya, suna da yawan samun matsaltsalu, don su ba ma iya na fatar baki ba, har asirance asirance zaka ga sun je suna yi wa matar ɗa.
Ga wata uwar miji da ba ta da ra'ayin zama gida ɗaya da matar ɗanta, saboda ita ma kanta ta yi fama da matsalar tata uwar mijin.
Ni sunana Nana Aisha, ina zaune a Kano. Ai ni ba ni da ra'ayi ma mu zauna gida ɗaya gaskiya.
Ko me yasa baki da ra'ayin zama gida ɗaya da surukarki matar ɗanki?
Eh, abin da ya sa ni reni ne ba na so. To shi sa maganin kada a yi kada a fara. Ni abu ra'ayina na ce ko ɗa ya yi gida babba ya ce ga ni zo zauna da iyalansa, gaskiya ba zan zauna ba. Amma na in dai a ce babban guri ne kowa ɓangaren shi daban, ba zan haɗu ma da ita ba sai ta zo mu gaisa, to wannan dama dama. Amma a tare tsakar gida ɗaya toilet ɗaya ba zan iya ba. Kai ni maƙotaka ma a ce ga gidanta ko gaskiya ni a nara, saboda ba na son reni, ba na son a gabar da kuma zan ga ana cutar da ita ko ana cutar da yaro. In ka yi magana a ce ka sa ido, to baka gani ba bare ma zuciyarka ta yi zafi. Saboda uwan miji ni ma kin ga ba ma ɗaya tare muke ba, amma kusan koyaushe ita tana da wani irin ra'ayi. Ba ta son ta ga ɗanta ya yi wahala, ko abu zai siya, in ya siya ya zo ya nuna mata mai tsada ne sai ta ce koma ka siyar ka siyo, ga ƙarami a nan ka zo ka kai. Saboda uwan miji da surika akwai matsala. In ba Allah ya shiga lamarin ba gaskiya da matsala, ko ita uwan miji ta zama mai matsala ko surika. Kira ji fa yanzu ca suke cewa uwan miji wai ita ce ulcer. Ulcer da hawan jini uwan miji ce, wannan haka ake kiran sunan uwar miji fa yanzu fa, ulcer da hawan jini. To ba gwanda ma kada ka zauna kusa da su ba.
Ki zam ladabi da biyayya gunta dan ita ce gatan mijinki.
Yayi zafi ba wuta ba.
Da albarkar ta ya je ya samu har ya kai ga biyan sadakin ki.
Yayi zafi ba wuta ba.
Malamar addini Juwairiya Usman Suleiman mai da'awa da faɗakarwa kan muhimmancin gyaran tarbiyya da ɗabi'u da kuma zamantakewa tsakanin ma'aurata. Ta yi bayani sosai akan wannan matsala ta zaman uwar miji da matar ɗa a gida ɗaya.
Tabbas ina da masaniya game da matsalolin da ke faruwa tsakanin iyayen miji da kuma matan 'ya'yansu da ke zaune tare da su a gida ɗaya. Wayanda na sani wanda kuma cases ɗin kamar gabana ma suka zo, mata ne da uwar mijinta suna zaune a gida ɗaya. Kullum idan mijin ya dawo, uwar mijin ne za ta fito ta karɓa abin da ya kawo. Sai an bashi kuɗi kafin ya shiga ɗakin matarsa. Ana haka ana haka, wata rana sai ya fita, matar kawai sai ta kulle ɗaki, ta kulle gidan, ta yi wa uwar mijin dukan tsiya. Tana dukan uwar mijin tana ihu, tana dukan uwar mijin tana ihu. Bayan tana ihu sai makota suka zo da gudu, makota suna zuwa sai ta kawai sai ta yi kamar uwar mijin ne ake duka da to dama an riga an san uwar mijin ba ta son ta, ana samun matsala. So kowa sai yadda cewa uwar mijin ne ta dake ta. So ƙarshe dai uwar mijin ta ga abin ya fi ƙarfinta, ta tattara ta kama hanya ta bar gidan ta tafi. Na san uwar mijin da aka sa ta a gida, idan mijin yana nan za ta bata abinci, ta bata abinci ta ci, amma daga zaran an ce mijin baya nan idan zai.